أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a yammacin yau. Muna yammaci na 17 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am, wanda a jiya mun kwana akan aya ta 100 daidai a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 101. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani, kamar yadda muke addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. A kafin nan dai, yau ma muna ƙara faɗakar da mu game da abubuwan da ya kamata mu tsaya da su, mu mai da hankali a kai, mu kula da su, saboda abubuwan da ke faruwa a duniyar musulunci, wanda kamar yadda muka sani, yau sati guda kenan ƙasashen Amerika da Isra'ila suna nan suna ta'addancinsu a kan al'umman musulmai a ƙasar Iran da Lebanon sama da shekaru 2, kuma suna wannan ta'addanci a kan ƙasar Falastinu. Ba komai yasa suka samu wannan damar ba, sun same ta ne saboda rarrabuwan kawunanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana dama, idan ba mu haɗa kawunanmu ba, muka zama al'umma guda ɗaya, wanda zai zama kishiyarmu ita ce kawai kafurci da kafurai, to za mu samu rauni, sa'an nan kuma za mu koma mu ne marasa ƙarfi a cikin duniya. Kafurai za su rinƙa cin karensu babu babbaka a kan duniyar musulunci da musulmai. Da haka wannan haɗin kai yana da muhimmanci matuƙa, ƴan uwa, musamman a lokacin da muke a ciki. Ba lokaci ne na zargin juna ba, ba lokaci ne wanda ya kamata a rinƙa jayayya akan ƙananan matsaloli a cikin addinin musulunci ba. Sa'an nan kuma ba mu da daman da za mu rinƙa bin wani malami ko waɗansu malamai saboda kawai sun mana fatawa akan halaccin abu ko haramcin abu, ko kuma cewa wanda ya aikata abu kaza kafiri, kawai sai mu bi su akan wannan fatawar. A'a, ba wannan lokacin ba ne. Dole ya zama na kome ya zo akan hujja da dalili. Idan ka ce wane kafiri ne, me yasa ya zama na kafiri? Ba za mu karɓa maka wannan fatawar taka ba sai idan muka tabbatar wannan fatawar ta dace da karantarwar Alkur'ani da kuma hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau an zubar da maganan abin da Alkur'ani ya faɗi ko kuma abin da hadisi ya faɗi, an koma ga bin ra'ayoyin malamai. Malaman nan da muke bin ra'ayoyinsu, da yawansu wa'yansun an riga da an saye su da abun duniya. Turawa sun fahimci cewa mu ba mu ba da himma akan karatun addininmu ba, don haka muna biyayya ne ga waɗansu malamai, don haka suka sayi waɗannan malaman. Sa'an nan kuma a wani lokacin ma sukan turo mana wani ya zama malaminmu, alhalin shi wannan malamin ba ma musulmi ba gaba ɗaya. Da haka wajibi ne waɗannan abubuwa a kula da su. Abinda addinin musulunci ya tabbatar, Alƙur'ani ya tabbatar, Manzon Allah ya tabbatar.
Duk mutumin da yake faɗin la ilaha illallah, ya yadda da lokuta sallar lokuta biyar, ya yadda da aikin hajji, zakka, an gane ko, da kuma azumin watan Ramadana, wannan mutumin ya amsa sunan musulmi, ya amsa sunan musulmi. Ina fata an gane. Ba ruwanka da binciken abin da ke cikin zuciyarsa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya jibinci hukunta shi akan abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Ko da ba musulmi ba ne, in ya faɗi la ilaha illallah, yana waɗannan ayyuka guda biyar da muka ambata, to wannan mutumin ya zama musulmi. Ina fata an gane. To don haka a sai kenan duk wanda yake cikin wata ƙungiya yana nan a matsayinsa musulmi. Amma mataki na farko, mu ba mu yadda da dukkan wata ƙungiya ba a cikin musulunci. Kuskure ne mutum ya danganta kansa da wata ƙungiya ko kuma ya kafa wata ƙungiya a cikin musulunci. Kuskure ne. Abin da yake haƙiƙa, abin da yake daidai na gaskiya shine kawai ƙungiya guda ɗaya ce, ita ce ƙungiyar musulunci, wanda ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya gina mu a kai, ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu a kai. Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Al'umma ce guda ɗaya Allah ya gaya mana. A yauce muka samu dalilin rarrabuwan kawunan nan bayan Allah ya ce mu al'umma ce guda ɗaya? Ta ya za mu rarraba kawunan mu? Ya za a yi kuma mu koma mu zama wannan al'umma guda ɗaya in dai ka ce kai kana Izala, ni ina Tijjaniya, wannan yana Ƙadirina, wannan yana Shi'a, ya za a yi mu zama al'umma guda ɗaya? Hakan na yiwuwa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan muna so mu zama al'umma guda ɗaya, kamar yadda kai ka amsa kai musulmi, ni na amsa ni musulmi, wannan ya amsa shi musulmi, mu tsaya nan mana. Ya za a yi kuma mu samu rarrabuwan kawuna idan mun tsaya dukkan muka ce mu musulmai ne? To tsayawa akan ƙa'ida ta ni musulmi kai musulmi, wannan shine abin da yake daidai a cikin addinin musulunci. Yan uwa, kowa ya yi hattara. Mu taya yan uwanmu waɗanda suke yan Iran, waɗanda suke dangantuwa zuwa ga Shi'a. Yanzu idan aka ce maka wannan farmakin da America ke kaiwa da Isra'ila, wai ya shafi yan Shi'a ne kaɗai? Waye isa ya ce wannan babu ɗan sunna a ciki? Saboda akwai yan sunna a yan sunni a Iran. An ce maka wannan abun bai shafe su ba? Sa'an nan ko da ba a kace su ba, nan suke ci, nan suke sha, nan suke kwanciya, duk wannan abun ya shafe su, ko suna so ko ba sa so. Da haka faɗa ce wanda take ba ta alaƙa da sunna da ko Shi'a, tana alaƙa ne akan wanda yake faɗin la ilaha illallah. Ƴan uwa, wannan faɗa ce azaliya tuntuni, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya gina duniya akwai wannan faɗar. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba bai gane ba, ya ci gaba da tafiya a cikin duhun kai, yana zaton cewa wa'annan akwai wani lokacin da za su so mu. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Burin su ku kafirta kamar yadda su suka kafirta, sai ku zama daidai gaba ɗayanku, ba ku da rabon aljanna, ba ku abin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine burin su. Amma matuƙar ka ce zaka bi Allah, zaka bi manzon Allah, to kai abokin gaban su ne. Ko da ko duk abin da zaka kira sunanka a duniyan nan, kai abokin gaban su ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Allah subhanahu wataala ya ba ƴan uwan mu a Iran da Lebanon da kuma Syria da kuma Falastinu da Yemen, Allah ya ba su nasara akan Isra'ila da Amerika da mataimakansu. Na'am, za mu tashi akan aya ta 101.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya cikita wa'annan ayoyi da ya ɗauko, sai ce inna Allah faliqul habbi wan nawa, har zuwa inda ya ce badi'us samawati wal ardi. Shi Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya ƙaga halittar sammai da ƙasai, ya ƙawata wannan halittar, ya yi ta halitta mai kyau bisa ga tsari da ilimi da kuma nuna cikakken iko da ƙudura akan aikata abin da yake so ya aikata. Yana so ya tsara sammai guda bakwai, ya tsara su haka sun zauna. Yana so ya tsara ƙasai guda bakwai, ya tsara su haka sun zauna. Kuma sun zauna a matuƙar ya tsari wanda yake shine mafi kyau. An gane ko? To, anna yakunu lahu waladun, ta ya za a ce shi wanda yake da irin wannan shi kowa na kamala, shi kowa na izza da kuma girma da ɗaukaka da wadata, a ce kuma waladun, yana da ɗa, walam takun lahu sahiba, sa'an nan kuma bai da matar aure, as-sahibatu matar aure? Ta ya Allah za a ce yana da ɗa bai da mata? Ƙa'ida, kafin a danganta wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa, dole a danganta masa mace. Akwai wani mutumin da za a ce yana da ‘ya'ya kuma alhalin kuwa bai taɓa aure ba, bai da mata? Ta ina ya samo wa'annan ‘ya'yan? To kenan idan ka ce Allah yana da ɗa, duk wanda ya furta wannan kalima, ƙazamar kalima, mummunar kalima, to ya danganta wa Allah kenan Allah yana da yayi aure. To menene Allah ya aura? Badi'us samawati wal ard, shine ya ƙago halittar sammai da ƙasai, ya halicci halittun da ke ciki gaba ɗaya. An gane ko? Anna yakun lahu waladu wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci kome. Zai auro abin da ya halitta? Ina wata an gane. Yanzu ko ɗan adam wanda yake wa khuliqal insanu da'ifa, mai cikakken rauni, zai halicci halitta kuma ya sake auren wannan halittar? Ko da ba halitta ba, a ce mutum yana da kuyanga kawai, yana da kuyanga baiwa, ko an baka kyautanta, ko ka sayo ta, ko ka gaje ta, sa'an nan kashe zaka ɗaura mata aure, ba abin kamar akwai alamun kaskanci, ko ba haka ba? Ba kai fa ka halicce ta ba, amma kawai saboda wani yanayi nata, wai bata kai mizanin da kai zaka iya aurenta ba. Ina fata gane. Yanzu ku duba ku ga, yanzu wane ne wato wanda yake alaka da sarauta, a ce basarake ko ɗan sarki yarima hakan nan, ko ɗan wani hamshakin mai kuɗi ya je ya auro ‘yar talaka? Hakan na yiwa? Masu kuɗi su suke auratayya a tsakankaninsu, ‘ya'yan masu kuɗi su auri ‘ya'yan masu kuɗi, saboda ita ‘yar mai kuɗi ta kai mizanin da shi ɗan mai kuɗi zai aure ta. An gane ko? To ta ya za a zo a ce kuma Allah Maɗaukakin sarki wannan halittarsa ce, shi ya halicci wannan halittar, amma kuma ita zai sake aure? Anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Da haka shi yasa wato duk wanda ya faɗi wannan kalimar ya faɗi mummunar magana akan Ubangiji subhanahu wata'ala. A ƙarƙashin wannan kalimar akwai kalamai da yawa. Na farko akwai ɗaura aure. Wane ne ya zama waliyin wakilin Allah da kuma waliyin wanda aka ɗaura mata aure tsakaninta da Ubangiji? Wane ne? To ta ya za a danganta? Duk wanda ya faɗi wannan kalmar ya danganta Allah subhanahu wata'ala da yin jima'i, ko ba haka ba? To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kyamaci wannan kalmar. Allah maɗaukakin sarki yake cewa takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Idan baka fahimci me yasa ba, sai ka ga to a'a, kawai don an ce Allah na da ɗa sai sammai su saura kaɗan da sun faɗo, ƙasa saura kaɗan da ta fashe. A'a, a ƙarƙashin wannan an danganta wa Allah maɗaukakin sarki aure, an danganta masa cewa akwai waɗansu da suka zo suka shaida wannan auren, an danganta masa cewa ya yi jima'i, an danganta masa abubuwa da yawa. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. An gane ko? Allah shi takadu samawati wa tafattarra minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Wannan kalimar girman ta ya kai saura kaɗan da an rusa duniya gaba ɗaya. Ma'anar kenan, idan aka ce sama ta fashe, ƙasa ta fashe, duwatsu gaba ɗaya sun watse, me ke faruwa?
An yi tashin alkiyama ko ba a yi tashin alkiyama? Menene alamomin tashin alkiyama? Idza shamsu kuwirat, wa idza nujumu kadarat, wa idza aljibalu suyirat, wa idza al-isharu uttilat. An gane ko? Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. Ba alamun kenan ba? Yawma natwi as-sama'a ka tayyi as-sijli lil kutubi. An gane ko? To duk waɗannan alamomi ne na tashin alƙiyama. Wa'annan kafiran sun so su kawo mana tashin alƙiyama tun lokacin sa bai zo ba. Takadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Kwata kwata bayyuwa ga Allah madaukakin sarki ya riƙi ɗa, bayyuwa abu ne wanda yake muhalun, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba ta yadda za a fara na wannan maganar. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abada. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa kadhib. Suka ce Allah madaukakin sarki wa yana da ƴaƴa mata, subhanahu, Allah ya tsarkaka. Walahum ma yashtahun, suka ce su kuma abin da suka so suke so ƴaƴa maza suke so. Duk wanda aka haifan masa ƴa ta mace a zamanin jahiliya, to ɗayan biyu: wa idza bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan. A wannan lokacin kan kwanakin nan gaba ɗaya da aka yi wannan haifuwan, ba za a gane masa ba. Duk inda ka haɗu da shi fuskansa a ɗaure yake, zalla wajhu muswaddan wa huwa kazim, yana cikin baƙin ciki da bashi, wai an haifa masa ƴa ta mace. Kun ga iri jahilcin jahiliya ko? Alhalin su kowannensu yana buƙatar zai yi aure, zai auri mace ɗaya, biyu ko sama da haka. Kowannensu kuma mace ce ta haife shi, amma suke ƙyamatar ‘ya'ya mata, amma suka ce shi Allah maɗaukakin sarki ‘ya'yansa mata ne. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Zai zauna to ya fara tunanin, to yanzu zan yi haƙuri kawai na bar wannan ‘yar ta girma bisa ga abun kunya ya same ni a duniya, abun ƙasƙanci ya same ni a duniya. Am yadussuhu fi turab, ko kuma kawai yayi gaba gaɗi ya je ya binne ta kawai da rai. Kuma wai a ƙa'idarsu idan aka haifa maka ƴa ta mace, ba za ka kashe ta haka nan ba kawai, za ka je ka binne ta ne da rai. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To Allah maɗaukakin sarki ce wannan shine abin da suka ɗauko suka danganta wa Allah maɗaukakin sarki, abin da su ma ba sa so, sa'annan suka ce su Allah ne yake da wannan. To wannan wani iri shi yasa Allah shi tilka idan qismatun dhiza. Wannan kun ga ko, wato rabiya ce wanda take ta zalunci, karkatacciyar rabiyar. Abinda ba ku so ku ce shi za ku ba Allah, shi Allah maɗaukakin sarki alal Allah idan zaka bashi abu, ka bashi abin da kai ma kake so, da sai a ce ka ɗan yi adalci, ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya ce badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun. Taya Allah zai kasance yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, alhalin ko bai da matar aure? Wa khalaqa kulla shay'in, kuma shi ya halicci dukkan wani abu. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi Allah alimun, masani ne, bi kulli shay'in, game da kowane abu Allah yana sane da shi. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To wa'annan ayoyi sun nuna mana wato girman Allah da kuma ƙudurarsa da kamalarsa da izzarsa. To a yanzu Allah subhanahu wata'ala zai bayyana mana a game da wa'annan ayoyi daga inna Allah faliqul habbi wan nawa har zuwa badi'us samawati wal ardi anna yakun lahu waladun, abinda zai ƙara mana mu musulmai sanin Allah da kuma son Allah da ƙaunar Allah, abinda zai ƙara sanya mana son biyayya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma tsayuwa da dokokin Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce zalikumullah.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Allah maɗaukakin sarki ce zalikum, wato wancan ɗin naku da kuka karanta bayanansa a baya, Da ayoyinsa a baya, shine Allahu Allah, rabbukum mahaliccinku, la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta sai shi, khaliqu kulli shay'in, mahaliccin kowane abu, fa'buduhu, ku bauta masa. Ina fata gane, magana ta ƙare. An gaya mana wane ne Allah. Yanzu kowa duk mai sauraro ya san wane ne Allah. Da haka Allah madaukakin sarki bai bar mu haka ba sanda ya ba mu umarni. Ku duba, Allah madaukakin sarki ya kawo sunansa Allahu, ya kawo sunan Ar-Rabbu, ya kawo sunan Ilahu. Duk Allah madaukakin sarki ya game wa'annan sunayen guda uku dan ya gaya mana abin da ya kamata mu yi. Zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay. Sai Allah ya ce fa'buduhu, ku bauta masa. Ina fata an gane. To menene bauta? Me ake nufi da ibada? Akwai ibada wanda take tsau'an, akwai ibada wanda take karhan. Akwai ibadan da zaka ma Allah madaukakin sarki dole ka masa wannan ibadar, ba bisa ga zaɓin ka ba, ba bisa ga son ka ba, dole ka ne kai wannan ibada. Akwai ibadan da zaka ma Allah madaukakin sarki bisa ga raɗin kanka. Ina fata an gane. To ibadar da Allah madaukakin sarki yake umurtar mu ita ce ibada wanda take bisa ga zaɓin kanmu. Kai ka zaɓa bisa ga son ranka kama Allah maɗaukakin sarki wannan bautar. To ita wannan ibadar ita ce za a baka sakamakon, ita ce kake da lada. Amma ibadar take dole kama Allah maɗaukakin sarki wannan ibadar, to baka da lada a kai, ba za ta kuma ta amfane ka ba. Yanzu alal misali, na muku bayanin cewa duk wanda ya zo mutuwa, kafin ya mutu sai ya yi imani da Allah, haka ne? To wannan imani zai amfane shi? Ya yi ibada dai kam ta dole, amma yanzu wannan ibada za ta amfane shi? Ba za ta amfane shi ba. Yanzu duk harkokin da muke yi a duniyan nan gaba ɗayansu muna yin su ne bisa ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, a dole mu sai mun yi su a haka. Duk inda ka daka ka je a yau, Allah ne ya kaddara haka, kuma dole ka taka. Wannan kama Allah biyayya akan yadda ya tsara ka kai wannan ibada, aikin da kai baka da lada, saboda dole ka ne kai. Zaka ci abinci dole, ka sha abin sha dole, ina fata an gane. Zaka je bayi a dole, zaka yi wanka da makamantansu. Wannan haka Allah ya yi ka, dole ka yi su. In baka yi su ba, kai da kanka zaka zama damuwa akan kanka. To wannan, amma a yayin da ka yi su, sallah ganin daman ka ne. Idan ka ga dama, ga kafirai sun zauna ba sa sallah, me ya faru da su? Idan ka kalle su, ka kalle wanda yake sallan, ba za ka bambanta su ba. Dukkan suna harkokin su, suna rayuwansu. Haka ne? Azumi fa, aikin hajji fa, zakka fa, yin adalci a tsakankanin al'umma fa, duk wannan Allah ya baka zabi. To ire-iren wa'annan Allah madaukakin sarki ce fa'buduhu, ku tsaya da dokokin Allah. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shi Allah madaukakin sarki wakili ne akan dukkan wani abu. Menene ake nufi da wakili? Idan aka ce yanzu ana buƙatar ma'aikaci, amma za a nemi wani wakili ya zo ya tsaya masa, me ake nufi da hakan? Wato shi wannan wakilin shi zai tsaya ya tabbatar cewa shi wannan ma'aikacin ya yi duk abin da ya kamata ya yi. Idan ya samu matsala, to za a tuntuɓi wannan wakilin. Haka ne? To tunda wakili ya san za a tuntuɓe shi, to don haka zai tsaya ya tabbatar shi wannan ɗin ya yi duk abin da ya kamata ya yi. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi Allah wakili ne a kanmu gaba ɗayanmu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Yana kallon abin da muke yi ɗaya bayan ɗaya, ba abin da ke kuɓushewa Allah maɗaukakin sarki. Ashe ka aikata wani abu Allah maɗaukakin sarki bai gani ba, to ko kuma bai sani ba, ko ka faɗi wata magana sirri tsakaninka da abokinka, ka je ka sirranta masa a kusa da kunnensa, wataƙila Allah bai ji ba. A'a, me haka ke nufi? Da haka ka san abin da zaka faɗa Allah yana ji, abin da zaka aikata Allah yana gani, abin da zaka kalla Allah yana gani, duk inda zaka taka ka tafi Allah ya sani, yana kuma bin diddigin waɗannan ayyukan naka ɗaya bayan ɗaya. Kai, Allah subhanahu wataala ya shiryatar da mu. Muna cikin wato wani yanayi wanda sai dai kawai mu haɗa da addu'o'i, Allah subhanahu wataala ya sa mu gama da duniya lafiya. Amma ku duba ku ga rayuwar da muke a tafiya a yanzu.
Kana son ka saba wa Allah ma, za ka saba masa. Wani lokacin baka son ka saba wa Allah ma, sai ka saba masa. Baka isa ka fito baka ga abin da yake haramun ba, in dai zaka daga idanunka ka kalla a duniyar yau. Saboda me? Mabarnata sun yawa. Zaharar fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana ko ta ina, a cikin ruwa ne da kan tudu ne, gaba ɗaya ko ta ina mutane suna ta barna. Allah maɗaukakin sarki yana haƙuri da mu. Saboda me? Ya ɗeban mana wani lokaci wanda idan wannan lokacin yayi, lokaci ne da za a kama kowa. Duk sabon Allah ka, idan lokacin ka bai yi ba, Allah ba zai kama ka ba, zai iyale ka. Allah ya sa mu gane. La tudrikul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
Haka zalik.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki ce la tudrikuhul absaru. To su mushrikai sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izgili iri daban-daban. Na gaya maku cewa abinda duk ke faruwa a cikin wannan al'ummar, zaka ga koyi muke ga Bani Isra'ila. Haka ne? Bani Isra'ila mai suka ce wa Annabi Musa? Qalu ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Suka ce, ya kai Musa, ba za mu yi imani da abubuwan da kake gaya mana ba har sai mun ga Allah a bayyane. Sai mun ga Allah a bayyane. Idan muka ga Allah, Allah ya gaya mana cewa ni ne Allah, ni na cewa Musa ya gaya muku ku yi kaza da kaza da kaza, ku bar kaza da kaza da kaza. Suka ce a wannan sa'ilin kaɗai za mu yi imani. To su ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda suka yi irin wannan da'awar. An gane ko? Suka ce su ma sai sun ga Allah, kai ka kawo mana Allah mu ga Allah. Allah maɗaukakin sarki ce la tudrikuhul absaru. Shi Allah maɗaukakin sarki fa, kusan cewa gani bai iya riskan Allah maɗaukakin sarki. Wa huwa yudrikul absara, amma shi Allah yana riskan gani. Wa huwa al-latiful khabir, shi Allah shine al-latif wanda yake latifu, al-khabir wanda yake al-khabiru masani. An gane ko? La tudrikuhul absaru. Allah ya ce gani, menene bambancin ido da gani? Ido daban, gani daban, ko ba haka ba? Ai makahin nan da ba sa gani ba wai ba su da idanu ba. Zaka ga wani makahon ma lafiyan ƙwallon idansa ma kamar sun fi naka ma. Ina fata an gane. Zaka gan su ƙuro-ƙuro amma bai gani. An gane ko? To wannan sinadarin da ake amfani da shi a iya ganin abin da za a gani, wannan matsayinsa daban yake, ba shine ido ba. Za a ɗauko shi a zo a game shi da ido, sa'an nan ya iya ido ya iya ganin maka abin da ya kamata ka gani. To shi wannan sinadarin, Allah maɗaukakin sarki shi yadda ya halicce shi, ya halicci duniya, ya halicci ɗan adam, sinadarin da ya sa wa ɗan adam na gani ba zai iya ganin Allah ba. Ina wata an gane. To yanzu da a ce wannan wayoyin wutan da aka haɗa nan masallaci, a ce wa'annan wayoyin su za a janye wa wutan da za ta ba Abuja gaba ɗaya wuta, ya kuke tunani? A zo a haɗa gaba ɗaya ce wa'annan ƙananan wayoyin su za su ba Abuja wuta, zai yiwu? Ƙonewa za su yi a cikin ƙanƙanin lokaci, saboda abin da aka ce su aikata ya fi ƙarfinsu. To haka nan idan aka ce wa'annan idanun namu su ga Allah maɗaukakin sarki, ba zai yiwu ba. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yanamu. Allah maɗaukakin sarki shi baya bacci. An gane ko? Wala yanbaghi lahu an yanama, kai kuma ma bai cancanta ce Allah yayi bacci ba, ko ya cancanta? Bacci ba ƙaramar mutuwa ba, mun karanta aiko. Ƙaramar mutuwa ce. To idan aka ce Allah Maɗaukakin Sarki zai yi bacci, to ya yi ƙaramar mutuwa. Shi Allah Maɗaukakin Sarki hayyun la ya mutu, hayyul qayyumu, bai mutuwa. To idan aka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bacci, ya duniyan nan za ta kasance? Ba mutuwa za a yi gaba ɗaya ba? Mutuwa za a yi. Allah ya yi bacci, ba sai iska ta tsaya ba cak. Dama kun san abubuwa gaba ɗaya suna tafiya bisa ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana kulawa da su. To iska ta samu, Allah ya yi bacci, yanzu ita ma za ta yi harƙallanta.
Yumsiku samawati wal ardi.
An ta zula. Sammai kuma sai su faɗo a kan musu rufto gaba ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci. Gaba ɗaya ba abin da zai rayu. To shi yasa Allah bai dace ba da ashe yana bacci. Yukhfidul qista wa yarfa'uhu. Allah Maɗaukakin Sarki kullum yana tsaye da ya sauko da adalci, sa'an nan kuma ya ɗaukaka wannan adalci, yayi da shi ƙasa, yayi da shi sama. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahari wa amalun nahari qabla amalin laili. Rayuwa tun da aka fara, Allah Maɗaukakin Sarki a kowane lokaci ana hauro masa da ayyukan bayinsa. Ayyukan dare sukan hauro kafin ayyukan dare yini, ayyukan yini su sake haurowa kafin ayyukan dare. Kullum a kowane lokaci ana haurowa Allah Maɗaukakin Sarki da ayyukan da bayinsa suke yi. Yanzu ku duba kuwa, ba sallar la'asar muka yi a nan ba? Yanzu ana nan an kai wa Allah Maɗaukakin Sarki sallolin da muka gabatar na la'asar ɗin nan. Yanzu watakila a can Lagos yanzu suke sallar la'asar su kuma. Mu namu kowane lokaci ana nan ana haurowa da ayyuka, saboda ranar tafiya take yi. Kuna gamawa naku, wa'in sun fara nasu, kuna cikin naku, wa'in sun fara nasu. An gane ko? Hijabuhun nuru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hijabi, wato suturan da ke tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da bayinsa, hijabi ne na haske. Hijabuhun nuru. Akwai suturan Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sa hijabinsa shine haske. Law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye wannan hijabi, da Allah zai yaye wannan hijabin, to subuhatu wajhihi, da hasken zatin Allah Maɗaukakin Sarki, hasken jalalar fuskan Allah Maɗaukakin Sarki, da wannan hasken zai ƙona dukkan wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kalla har ƙarshe. Ina wata gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mu, yana kallon mu gaba ɗaya, da haka ya sanya wata sutura wanda za ta kare halittunsa daga hasken zatinsa da hasken jalalarsa da hasken fuskarsa. Inda za a yaye wannan suturar, to da hasken nan duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kalla ƙonewa zai yi. Kenan za mu iya ganin Allah? Ba zai yi mu iya ganin Allah ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye wannan hijabin, hasken kaɗai zai ƙona mu. Allahu nuru samawati wal ard. Annabi Musa alayhi salam, lokacin da ya ji daɗin ganawa da Ubangiji, Annabi Musa alayhi salam ya rasa me zai yi, ce kai, rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji, ka nuna min kanka, ina so na ganka, shauƙin ganinka ya kama ni, ya Ubangiji. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qala lan tarani, ba za ka iya gani ba, za ka gani ba. Lan tarani, Allah ya kore wannan ganin gaba ɗaya, ya ce ba za ka gani ba. Allah ya san abin ya fi ƙarfin Annabi Musa. To bari ku ji yadda wato subhatu wajhi lahi suke. Allah ya ce to bari na baka misali, walakin yanzur ila jabal, ka duba zuwa ga wancan dutse, akwai wani dutse. Allah ya ce kalli wannan dutse, fa in istaqarra makanahu, zan ɗan yaye wani ɓangare na hijabi na, hasken ya taɓo wannan dutse. Kafin ka iya ganin Allah, sai Allah ya yaye wannan hijabin, haka ne? To idan Allah ya yaye wannan hijabin kuma hasken zai zo. To wannan hasken idan Ya bar dutsen nan a tsaye, walakin ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan kaga wannan dutsen ya tabbata a nan mazauninsa, to kana iya gani na. To me ke faruwa? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, a yayin da mahaliccin Annabi Musa, Allah maɗaukakin sarki, tajalla, ya bayyana, lil jabal, ya yaye wannan hijabin, ya bayyana ga wannan dutse. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan. Me ya faru da dutsen? Dutsen nutsewa ya gaba ɗaya cikin ƙasa, ya nutse gaba ɗaya, hasken ya nutsar da wannan dutsen. Annabi Musa alaihi salam ba shi ya ga wannan hasken ba, ya kalli dutsen da ya ga wannan hasken. Me ya faru da shi? Wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa sai ya faɗi ya sume. Shi bai samu ganin ba a kansa aka yi wannan hasken ba. To da a kansa aka yi wannan hasken fa, dutse nutsewa yayi, ba zai yi Annabi Musa ya rayu ba. Shi yasa Allah shi masa lan tarani, kai Annabi Musa ba za fa ka taba gani na ba. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin. Lokacin da Annabi Musa ya farfado daga wannan sumiyar shi, subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka ya kai Allah madaukakin sarki, baka ganuwa, tubtu ilaika, na tuba, tambayar da na yi, wannan roƙon da na yi ma na tuba, wannan roƙo ne na kuskure. Ba Allah madaukakin sarki ce udu rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin ba? Ko a wurin addu'a Allah madaukakin sarki ya ce bai son ka ƙetare iyaka wurin addu'a. Ka roƙa abin da Allah madaukakin sarki ya halatta maka, ka nemi abin da zaka iya samu, kada ka nemi abin da ba za ka iya samu ba. Akwai waɗansu abubuwan Allah madaukakin sarki ya kange tsakaninka da su. Ka nemi ganin Allah, ko ka wuni addu'a, ka kwana addu'a, ka yi zunubi a wurin Allah. Ina fata an gane. Ka nemi ka zama annabi, ka yi saɓo ga Allah maɗaukakin sarki, ba za ka iya zama annabi ba. Ina fata an gane. Ka nemi zaman shugaban ƙasa yanzu a Najeriya, ka nema, wannan abu ne mai sauƙi kamar shan ruwa. Allah maɗaukakin sarki yau idan ya ga dama sai a naɗa ka shugaban ƙasa, ba wanda ya isa ya hana. Duk waɗannan ƙananan abubuwa ne. Ina fata an gane. Ka nemi ka zama kai ne ka fi kowa arziki a duniya, Allah yana iya baka, menene a ciki? Amma ire-iren wa'annan ka nemi ganin Allah ko makamantansu, a'a, ka ƙetare iyaka. Qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ni ne farkon mu'minai wanda ya tabbatar da wannan kai din baka ganuwa. Duk wani wanda dama yake tunanin cewa ko kana ganuwa ko baka ganuwa, to ni yau na ni ganau ne kuma jiyau ne, na ga abin da ya faru da dutse. Shi yasa wato Abdullahi ibn Shaqiq wani tabi'i ne da ake ta gardaman cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi mirajin nan, wai ya ga Allah ne ko bai ga Allah ba? Kun san gardama ce mai girma tsakanin sahabbai su karan kansu. Wayan suka ce Annabi ya ga Allah. Wa qad qala qaumun ayana Allah jahratan ko wala gharra fi fa huwa al-hubb wal khillu fa huwa al-hubb wal khillu usratan. Wa'ansu suka ce Annabi ya ga Allah da ya je sama. Wa'ansu kuma suka ce a'a, Annabi bai ga Allah ba. To shine Abdullahi ibn Shaqiq tabi'i ne da Abu Zarrin yake karantar da su, sai ya ce wa Abu Zarrin, da ni na samu ganin Annabi da sai na tambaye shi wai ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Abu Zarrin shi ai na riga ka tuni na tambayi Annabi wannan tambaya. Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu ganin Allah da kaje miraji? Yace to me Annabi ya gaya maka? Abu Zarrin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ra'aitu nuran, na ga haske. An gane ko? Me ka fahimta a ciki? Ya ga haske, ya ga Allah kenan? To shi Allah kuma dama shi din nuru nur ne, shi karan kansa haske ne. To shi kenan nan da ya gaya wa da Annabi ya gaya musu cewa ra'aitu nuran, shi kenan su ma sai suka kasa gane menene nan aka tsaya. To shi yasa har yau ba wanda zai ce maka takamamme Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai ga Allah ba. To wannan kenan a ɓangaren duniya. A lahira fa, a lahira Magana ta gaskiya ita ce duk wanda ya shiga aljanna zai ga Allah. Kun san me yasa? Ku duba a cikin Suratul Mutaffifin, me Allah madaukakin sarki yake cewa? Allah madaukakin sarki yake cewa: kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin, wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum, wailu yawma idhil lil mukaththibin. Duk wannan ba maganan kafirai ba ne? Alladhina yukaththibuna bi yawmiddin wa ma yukaththibu bihi illa kullu mu'tadin athim, idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Za a sanya shamaki tsakaninsu da ubangijinsu ranar tashiyar kiyama. Idan aka ce an sanya shamaki tsakanin kafiri da ganin da Allah maɗaukakin sarki, to shi mumini fa babu wannan shamaki, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wa'ansu fuskokin ranar tashar kiyama idan ka gansu nadira, suna cikin ni'ima. Ni'imar mene? Ila rabbiha nadira, saboda suna ganin ubangijinsu. Ila rabbiha nadira, suna cikin ni'ima na ganin Ubangiji. Yanzu ai duk wanda ya gani Ubangiji dole ka ga fuskarsa akwai ni'ima, akwai haske, ko ba haka ba? Haka nan da Allah madaukakin sarki ce lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qataru wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allah ya ce lillazina ahsanul husna, ga waɗanda suka kyautata ayyukansu suna da alhusna, wato gidan aljanna, ita ce kyakkyawar sakamako, alhusna wa ziyada, da kuma ƙari akan aljanna. Menene ƙari kuma akan aljanna? Mutumin da ya shiga aljanna aka ce za a ƙara masa kuma. Idan aka ƙara masa daga nan Allah ya ce wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla. Daga nan kuma qatarun, wato wani duhu ko wata ƙura ko wata ƙazanta ba za ta sake shafan fuskokinsu ba. Wala zillatun, haka nan wani kaskanci ba zai taɓa shafan fuskokinsu ba. Ula'ika ashabul jannati, wa innan su ne ma'abuta aljanna, hum fiha khalidun, suna madawwama a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ziyadan ƙarin shine bayan kun shiga aljanna Allah zai ƙara muku da kuma ganin fuskar Allah madaukakin sarki. To wannan a lahira. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi yake cewa yan aljanna kowa zai kalli Allah maɗaukakin sarki kamar yadda mutanen duniya suke ganin wata daren 14. Yanzu duk yawan taron mutane akwai wanda za ka ce an matse ka baka iya ganin watan dare 14 ba? Saboda me? Da zarar ka ɗaga kanka za ka gani. Duniya gaba ɗaya kuma idan ana son gani za a gani ga duk wanda yake son gani, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk yan aljanna za su ga Allah, ba abin da zai sha makance tsakaninsu da Allah. Ina mata an gane, Allah sanya mu cikin aljanna. Sa'annan abu na biyu, wato faɗin Allah madaukakin sarki la tudrikul absaru. Al idraku shine ganin kokof. Kama abu ganin kokof sai a ce adrakta kaza, ka sanci matuƙar sani. To yanzu don ka kalli Allah maɗaukakin sarki ka gama kallonsa kallo na ƙwaƙwaf kenan? Ba zai yiwu ba. Ko a lahiran ko a cikin aljannan ba za ka iya ma Allah gani na ƙwaƙwaf ba. Amma wa huwa yudrikul absaru, shi Allah maɗaukakin sarki yana ma wannan ganin gani na ƙwaƙwaf. Ɗan adam, kowace halitta ta Allah maɗaukakin sarki, Allah yana kallon hatta magudanan jininka. Yadda yake gudana Allah yana gani, yadda ruwa ke gudana a cikin jikinka Allah yana gani, yadda komai ke faruwa a cikinka Allah yana gani. Kai kana gani ne? Kai kanka ma baka iya ganin kanka gani na kwakwab ba, bare ma ka ce ka ga wata halittan Allah gani na kwakwab, bare shi Allah madaukakin sarki. Kawai dai Allah madaukakin sarki zai arzuta bayinsa ne da ganin Allah madaukakin sarki wani ɓangare na jin daɗi da morewa da kuma ni'ima a cikin aljanna. Saboda aka ce ganin Allah ya fi aljannar ma daɗi. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ganinsa. Sai Allah ya ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latif. Menene al-latif? Al-latif abu wanda yake mara kauri, ba wani abin da zai iya tare shi. Yanzu kaman iska ko kaman haske, Zaka ga duk yadda aka tare gu, idan aka hasko, hasken zai shiga wannan guri. Ina fata an gane. To amma duk da haka shi haske za a iya ma ɗaki wani iri tarewa wanda haske ba lallai haske ya iya shigowa ba. Ko tsakar rana sai ka ga wannan cikin ɗakin akwai duhu, ko ba haka ba? To amma to duk abin da ke ba abin da ke iya tare shi, kamar haske latif ne, za ka iya kama shi ka riƙe. To haka nan Allah subhanahu wata'ala, ba wanda ya isa ya ce to Allah maɗaukakin sarki ba zai iya shigowa nan ba, ko ba zai iya shiga. Zai iya shiga jikinka, zai iya shiga ko'ina, yana nan a ko'ina dama, latif, ba tare da cewa kana jin Allah maɗaukakin sarki yana taɓa ka ko yana damunka. A'a, yana nan tare da kai, latif. An gane ko? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce wa huwa latif, shi Allah shine al-latif al-khabir. Dan haka ma ya danganta cewa al-khabir, masanin kome, yana ko ina kuma ya san ko duk abin da ke faruwa a ko ina. Sai Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Wato basair, hujjoji, dalilai, ayoyi na gani da ido, shine daga basaru aka ɗauko basair. Basaru me muka ce? La tudrikul absaru. Absaru jam'i ne na basar. Basarun, basarani, absarun, ko ba haka ba? To basairu, hujjoji waɗanda kake iya ganin su da idon ka. Arja akum, Allah madaukakin sarki ce haƙiƙa ne sun zo muku. Ayoyin Allah madaukakin sarki waɗanda muke gani da ido ba ga su nan birjik ba, marasa iyaka, ka ta kallo har ka gaji. Duk abin da ka kalla akwai ayar Allah madaukakin sarki a cikin wannan abun, ko ka fahimci wannan ayar ko kada ka fahimta, amma dai akwai aya. Halittu waɗanda suke motsi da waɗanda suke ba sa motsi, gaba ɗaya ayoyin na Allah madaukakin sarki. Daga ciki akwai ayoyin al-lailu wan naharu, ash-shamsu wal qamaru wan nujumu, ko ba haka ba? Da iska da ruwa da makamantansu, gaba ɗaya waɗannan ayoyi ne na Ubangiji. Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Wato Allah madaukakin sarki ya jiga da ya bayyana mana ayoyin da zamu iya sanin sa, amma gani da ido kaga Allah ba zai yiwu ba. Amma rashin ganin Allah ba zai hana ka sanin cewa akwai Allah ba, ba zai hana ka fahimtar kuma akwai Allah ba, ba zai hana ka yin imani da Allah ba. In ka ga mutum bai yi imani da Allah ba, to ganganci ne kawai da taurin kai, amma ba wai don ba gane ta hanyar ayoyin Allah ba. Shi yasa Allah ce ba dai kallo kuke so ku yi ba, to ga abubuwan kallo da za ku gane Allah gaba ɗaya da yawa a gaban ku. Lalle ko sun zo muku. Faman absara, wanda ya amfani da hankalinsa ya kalli wa'annan ayoyi, fali nafsihi, to ya ma kansa adalci, ya taimaka wa kansa. Waman amiya, wanda ko ya makance, fa alaiha, to ya makance wa kansa ne. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ba mai gadi bane akan ku, inji Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa alaiha. Kamar yadda na gaya muku dazu, idan malami ya zo ya gaya maka abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, kada ka tsaya wai kai kullum kana jin maganan da malami zai gaya maka kawai. A'a, kai ma ka yi karatu mana. Faman absara falinafsihi wa man amiya fa alaiha. Ina fata an gane. Idan ka ce kai zaka rinka bin malam wani kawai, ba za ka yi karatu ba, to ka bi shi biyayya makauniyar biyayya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ka yadda kai ka zama makaho? Ba makaho shine wanda yake kullum sai abinda jagoransa zai gaya masa ba. Eh, ka taka nan, kada ka taka nan, ka tsaya nan, ka zauna nan, ka jira a nan. Duk abin da aka gaya masa dole ya, saboda bai gani. To biyayyan da muke ma malamanmu, idan ya zama da irin wannan biyayyar kawai, duk abin da malami ya faɗa shikenan mun bi, ba maganar mun koma Alkur'ani mun duba, ba maganar mun koma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam mun duba, to haka zai zama. Idan wannan malamin ya samu kuskure ya faɗa cikin wuta, kai ma zaka faɗa. Yanzu dan jagoran makaho idan ya faɗa cikin rami, makahon ba zai faɗa ba? Faɗawa zai yi. Don haka ba mu samu damar da za mu zauna mu ce duk abin da malamin ya faɗa shi kenan mun bi. A'a, ka yi karatu. Ya gaya maka, ya kawo dalili, ya kawo hujja.
Kai ma kada ka yadda kai ka zama makaho shine kaɗai mai ido. A'a, kai ma kana da idon gani. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce faman amiya fal nafsihi, wanda ko ya makantar da kansa da gangan, ya ƙi ganin waɗannan ayoyi da dalilai da hujjoji, ya ƙi kallon su, fa alaiha, to ya ma kansa rashin adalci, ya cutar da kansa. Wa ma ana alaikum bi hafiz, da haka ni ban zama wakili ba, wato mai gadi a kanku ba. Wato Allah ya ce ka gaya musu, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba aiko ka zo ka rinka kiyaye ka duba wane yayi sallah ko bai yi sallah ba, wane yayi azumi ko bai yi azumi, wane yayi bada zakka ko bai bada zakka ba. A'a, ba don wannan aka aiko ka ba. Ka isar da wa'azi kawai. Wane ya ji? Eh, ya ji. Yayi aiki dan kansa, bai yi aiki ba dan kansa. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gama aikin da aka aiko ka kai. Ba za ka zauna kana bibiyan mutane kana abin da suke aikatawa ba. A'a, ba ruwanka. Ina fata an gane. Wannan shine abin da yake haƙƙinka na musulmi, ka gaya wa mutum gaskiya. Idan yayi aiki da wannan gaskiyan, ya taimaka wa kansa. Idan bai yi aiki ba, ya cutar da kansa, ko ba haka ba? Kuma ka kula da kai ma ayyukanka. Ba wai za ka zauna kawai kullum sai zargin mutane, wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza. Waye ce ka rinka bibiyan abin da su wane suke aikatawa? Ka bibiyi naka aiki mana. Aka ce laifi tudu ne, ko? Ba za ka iya kallon laifin wani ba sai ka taka naka laifi. Amma idan dai za ka kalli naka laifin, to ya kai tudun da zai iya kange tsakaninka da laifukan mutane. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz wa kadhalika nusarrifu al-ayati.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Ittabi.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Walau.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, nusarriful ayati, muke jujjuya ayoyi mu bayyana su dalla dalla, wal yaqulu, saboda su wa'annan mushrikan zamanin ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran kafirai, daga ƙarshe sai ce darasta, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yawaita maimaita abu guda ɗaya. Addarsu darasi, an gane ko? Abinda ake nufi addarsu, wato abu wanda yake kaman wato alamomi ne, idan aka yawan ta yawaita bibiya akan abu, sai kaga daga ƙarshe wannan abun ya shafe shi, sai a ce darasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadrusul islamu, addinin musulunci zai koma ya tsuha, duk alamomin gaba ɗaya a shafe su, kamar yadda kaya idan kana ta wanke shi, kana ta wanke shi, zanen da aka yi wannan kayan daga ƙarshe zai je ya ɓace yau da gobe. To shine addarsu. Wai su a matsalar su, Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana ta maimaita musu cewa za ku mutu, za a tada ku, za a yi hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Wai yawan maimaita wannan ya zama laifi. Su kullum suna buƙatar sabon abu. Wannan jarabawan da Allah madaukakin sarki ya jarabce su kuma kenan. Idan Allah madaukakin sarki bai nufashe ka da shirya ba, duk abin da aka sai an kawo maka abu mai daɗi, sai ka ji wannan abun yana da ɗaci. Daga nan ko ba za ka iya shan wannan abun ba saboda kana ji yana da ɗaci. To Allah madaukakin sarki ya jarabce ka kenan. Ina fata an gane. To shi yasa Allah ya ce wal yaqulu darasa, so kuma walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, dan mu bayyana wato wa'annan hujjoji da dalilai da wa'annan ayoyin liqaumin ya'lamun, ga mutane wa'anda suke masu sani. Bibiyan ayoyin a ta maimaita su a kullum ƙari ne na ilimi. Shi yasa na gaya muku, idan Allah madaukakin sarki ya kawo magana liqaumin ya'lamun, ana nufin ku tashi ku nemi ilimi. Abin nan da aka gaya muku ba zai yiwu ka iya sanin sa a rana ɗaya ko biyu ko uku ba. A lokaci ɗaya ka san wannan abu, yana buƙatar ka ta maimaita wannan abun yau da gobe. Kamar shi yasa ake so mutum ya ta bibiyan Alƙur'ani, ya ta yawan maimaita Alƙur'ani. Gwargwadon yadda kake maimaita Alƙur'ani, gwargwadon yadda zaka fahimci Alƙur'ani. Amma yau mu fa mun koma abin da Bani Isra'ila suke yi. Kun san me ke faruwa da mu?
Ku duba ku ga yau littattafan da malamai suke wallafawa sun fi mana mu ta maimaita wannan Alkur'ani. Zaka ga da zarar an fitar da sabon littafi, an yi launching, an buga wani littafi, kowa sai ya je ya saya, a je a ta karatu. Bayan an gama karanta wannan littafin, gobe kuma wani malami ko ya sake wani launching da wani littafi. Sai kaga malami ya rubuta littafi mujalladi har 1, 2, 20, 30, 40 mujalladai nan. Sai kaga ana ta ribibi, a je ana ta karanta wa'annan, alhalin shi malamin da kansa ya gaya muku cewa cikin nan ya fitar. To kai ka karanta wannan ɗin mana. Tunda ya ce maka ya rubuta littattafai mujalladi 10, 20, 30, 40, ya ce maka amma dukkansu daga nan fa ya fitar, daga nan cikin nan ya fitar. To sai kaga ka je ka ma ɓata lokaci akan karanta. Yanzu da Allah fatawa, zaka ga fatawa wane, fatawa wane, mujalladi 50, 80, 100, mujalladi 100, wani har mujalladi 500 ya rubuta, daga bango har bango. Yaushe zaka karanta wa'annan haka fitarwa mutane hukunce hukunce? Mun fi son wai a kawo mana sabon abu kullum, an kawo, an zo da sabon ilimi. To shi Alqur'ani ilimi ne wanda bai tsufa. Yanzu idan aka yi magana Alqur'ani, ku duba ku ga mutanenmu yadda ake cewa Alqur'ani ai dokoki ne da tsare-tsare na da, bai dace da duniyar mu a yanzu ba. Duniyar mu yanzu an ci gaba, akwai internet, akwai waya, akwai laptop, akwai kwamfuta, akwai mene, akwai jirgi. Da babu su, Alƙur'ani ya kawo su ne. Ina fata an gane. Da haka Alƙur'ani ya zama tsohon yayi. Me su kuma magabatanmu suka yi? Akwai new version, akwai mene, old version ko? Ha, kullum suna canza littafin su. Mu ma haka muke buƙata, kullum a canza mana. Shi yasa Annabi ya gaya mana za fa mu rinka bin tafarkin waɗanda suke magabatanmu. Haka nan mutane suke. Alƙur'anin nan idan kana karanta shi ba za ka taɓa gama ilimin da ke ciki ba. Kullum ƙara samun sabon ilimi za ka yi, ka ta maimaita shi. Ya fi maka ka je ka ɗauko mujalladin wane ya yi mujalladi kaza, ka ta karatu kana wahal da kanka. Wallahi akwai waɗansu bayan Allah nakan tausaya musu idan na gansu. Tun da muka taso suna nan suna karatun Ahlari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, nan suka ɗaya tun da muka taso. Kai hasili ma na tarar da su malamanmu ne, a gabansu muka su suka karantar da mu wa'annan littattafan, amma har yanzu suna nan suna karatun wa'annan littattafan. Kullum idan ka gansu ba za ka ga malami ya ɗauko Alƙur'ani yana bin diddigin Alƙur'ani, yana tadabburin Alƙur'ani, yana fitar da matsaloli a cikin Alƙur'ani ko kuma hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, za ka ga ya ɗauko littafin fiqh ya ajiye, ya ta bibiya kalima kalima, harafi harafi, ya ce abin da yasa aka kawo wannan harafin a nan saboda kaza. To da Alƙur'ani ne yake masa haka, to da wallahi ya kai inda zai kai wurin ilimi. Zamanin sahabbai har aka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo kan sahabbai, babu maganan wani abu akwai littafin tauhidi ko littafin fiqh ko littafin kaza. Alqur'anin nan a ciki akwai tauhidi, akwai fiqh, akwai komai. Duk wani sahabi idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, an ba su sura, an saukar da sura, sun karanta wannan suran, shikenan a musu bayanin wannan suran. Daga ciki za a fitar musu tauhidi da fiqh da komai, da yadda za a yi sallah da komai, zai musu bayani game da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. A ware mana littattafai ire-iren wa'annan mana mu rinka karanta ayoyin Allah da kuma hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita aya karanta ta kaɗai lada, amma yaushe zaka ɗauko littafi maganar wani ka ta karantawa ka ce kana samun lada akan karanta wannan maganar? Ina fata an gane. Ya kamata mu canza salon tafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ya sa ya saukar mana da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da ya sa ya bar mana Alƙur'ani. Ko duba ku ga ina littafin tauhidi na Sayyidina Abubakar, ko littafin fiqh na Sayyidina Abubakar, ko Umar, ko Usman, ko Aliyu? Ya aka yi ba su rubuta ba? Ko dai ba su da fahimta su? Wataƙila ba su fahimci Alƙur'ani da hadisi da kyau ba, shi yasa ba su fitar mana da littattafai ba. To abin da nake so mu gane, wa'annan littattafan ɓata mana lokaci suke, tunda ilimin gaba ɗaya a nan yake. Mu ɗauko asali, a karantar da mu asalin. Idan mutum zai karantar da kai, karantar da kai komai a ƙur'anance kuma a hadisance, za ka fi ma fahimtar wannan abun. Kowa ya san idan kana maimaita maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka san muhimmancin wannan, kana maimaita maganar Allah ka san muhimmancin wannan.
Kowane harafi ɗaya zaka samu lada 10 a yayin da ka karanta Alkur'ani. To yau kuma za a ɓata maka lokaci shekara da shekaru kana karanta muktasari. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce wa'anda Allah maɗaukakin sarki bai musu muwafaqa ba, sai su ce wannan abin da ake karantawa tsohon yayi ne, ya tsuha. Wal yaqulu darasta. Da ƙarshe sai su tsaya su kafa maka hujjar da cewa wannan abin da kake karantawa tuntuni abu guda ɗaya kake maimaitawa. Allah ya ce to maimaitawan walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, dan mu bayyana shi dalla dalla ga mutane waɗanda suke masu sani. A lokacin da ka karanta aya karon farko, zaka iya gane abu guda ɗaya. Ka sake maimaita wannan ayan, sai ka gano abubuwa guda biyu. Ka sake maimaitawa, zaka gane abubuwa guda uku. Hakanan duk lokacin da ka ƙara maimaita Alƙur'ani, kullum zaka ga ilimi, sabon ilimi yana fito maka. Da haka baka buƙatar sai an zo maka da wani ilimi. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce ittabi, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittabi, ka bi, ma uhiya ilaika, abinda aka maka wahayi, abinda aka yi wahayi zuwa gare ka, min rabbika, da ubangijinka. Wannan shine abun bi. Mene? Alqur'ani. Allah madaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bi Alqur'ani. Alqur'ani jagora ne wanda idan ka bi shi zai jagorance ka har zuwa ga Allah. Da zaran ka saki Alqur'ani, to ka kama hayaniya, ka kama ruɗu kenan. Daga ƙarshe ina sai ya kai ka inda shaidan yake. Allah ya tsare mu. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, la ilaha illa huwa. Lallai shi Allah madaukakin sarki babu abin bauta fa sai shi. Bin alqur'aninsa, bin wahayinsa shine yin masa bauta. Ina fata an gane. Bi kamar yadda ka san ka bi mutum dai da kafa. Shi yasa Allah madaukakin sarki shi allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Wa allazina atainahumul kitaba, wa'anda muka ba su littafi, suka karanta wannan littafin, aka ba su ilimin wannan littafin, yatlunahu, suna bin wannan alqur'anin, haqqa tilawatahu, yadda ya kamata a bi alqur'ani. Da yawa suna fassarawa da cewa yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawatihi, suna kafa hujja da karatun alqur'ani da tajwidi da wannan. Wannan ba mahallin sa ba ne, bai alaka da karatun alqur'ani da tajwidi. Yatlunahu haqqa tilawati, suna bin dokokin alqur'ani da shari'a ta alqur'ani, me ake cewa, tiriyan tiriyan. To shine yatlunahu haqqa tilawati, ba sa kaushewa. Ulaika yu'minuna bihi. Allah ya ce wa'annan su ne wa'annan suka yi imani da alqur'ani. To in kana karanta, mutane nawa suke karanta alqur'ani da tajwidi amma kuma suna sabon Allah? Zaka samu Yahudawa ma suna karanta alqur'ani da tajwidi, kafirai suna karanta alqur'ani da tajwidi, ko ba haka ba? Wa'ansu Yahudawa ma sun fi mu ma iya tajwidin ma. To ulaika yu'minuna bihi kenan, sun yi imani da alqur'anin kenan? A'a, bin dokokin alqur'ani, aiki da alqur'ani, wannan shine yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi. An gane ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ce la ilaha illa huwa, ka bauta wa Allah shi kadai, wa a'rid anil mushrikin, ka kawar da kai ga barin mushrikan nan, kada ka kula su, kada ka damu da abin da suke faɗi da abin da suke aikatawa. Kai dai ba ka gane gaskiya ba, kai aiki da gaskiya. Ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Allah ya ce kowane mumini, kamar yadda ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai ka bi abin da Allah ya faɗa, ka kawar da kai ga barin mushrikai. Haka nan Allah shi ya ku waɗanda kuka imani, alaikum anfusakum, kowa ya kula da kansa. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, wanda ya ɓace ba zai cutar da kai ɓatarsa ba idan kai ka shiryu. Wa a'rid anil mushrikin, ko ba haka ba? Kayi sallah, kayi azumin ka, kayi ayyukanka na ibada alun salun, makwabcinka kuma yana nan yana ta sabon Allah sa. Wannan sabon Allah zai shafe ka idan ko a cika kabari? Za a ce a makwabcinka ya saba wa Allah, dan haka za a raba muku zunubi? Ba ruwanka. Ko a ce masa a makwabcinka ya aikata ayyuka na kyawu, za a raba muku ladan? Ba zai yiwu ba. Alaikum anfusakum, don haka kowa ya kula da kansa, musamman rayuwar da muke a cikin duniyar mu a yau. Idan kace zaka biya wa mutane, zaka biya wa mutane daga kan watakila iyayenka zuwa matanka zuwa ƴaƴanka, to ba za ka iya bin Allah ba. Za ka ga mafi yawa an karkata zuwa ga duniya. Idan kace za ka bi Alƙur'ani sau da ƙafa, za ka fara faɗa ne daga cikin gidanka kafin ka fita zuwa ga makwabta, kafin kafurai su samu labari ga wani nan ana faɗa da shi akan bin Allah, su kuma su kawo ɗauki, ko ba haka ba?
To shi yasa mu yi hattara, mu nemi gaskiyan nan kuma mu dage, mu yi haƙuri, mu bi wannan gaskiyan. Ittabi' ma uhiya ilayka, la ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To Allah ya datar da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في إيران وفي لبنان وفي فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم إنا نسألك بحرمة شهر رمضان وبحرمة يوم الجمعة يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم عليك بالكفار المعتدين والمنافقين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم وأرسل عليهم طيرا أبابيل. اللهم وأرسل عليهم حجارة من سجيل. اللهم شتت شملهم وبدل جمعهم ودمر بيوتهم وأرزاقهم يا رب العالمين. اللهم اجعل أسلحتهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم.